الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه وذريته وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فيا أخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin halittu, abun bauta na gaskiya, wanda ya turo mana jakadansa annabinmu manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da addini na gaskiya don ya rinjayar da shi akan kowane addini, ko da kafirai da mushrikai ba sa so. Muna sake nanata godiyarmu ga Allah mabuwayi bisa ga ni'imominsa da ya yi mana, ni'imomin da suke ƙaruwa kowane lokaci. Wasu cikin ni'imomin mun san su, wasu ma ba mu san su ba, sai dai shi Allah Maɗaukakin sarki ya san ya yi mana su. Manya-manyan ni'imomi na gaba-gaba da ba sa mantuwa su ne ni'imar halitta da addini, wato halitta mu da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a cikin halittunsa a matsayin mutane. Allah, mun gode maka da kai mu mutane a cikin halittarka saboda mu ji tsoron Allah, mu ƙara kaɗaita shi da bauta, mu gode mashi. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya turo mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, aminul wahyi, da saƙo a matsayin Alƙur'ani yutula ila yawmil qiyama. Allah yana mana nuni da me? Da wannan irin falala ta halitta da ya yi mana. Allah mabuwayi yake cewa: walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat. Sai ya ce: wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce jinsin halittar mutum mun fifita shi akan da yawa daga cikin waɗanda muka halitta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun yi wa ɗan adam tagomashi, mun yi mashi karamci, mun ɗauke shi a teku, mun ɗauke shi a sarari. Sai Allah ya ce wa razaqnahum min at-tayyibat, mun azurta ɗan adam daga abubuwa masu daɗi. Malamai suka ce abubuwa da ake cewa tayyibat su ne abubuwa na halas, abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ne ya halatta mu yi amfani da su. Ɗan ƙaramin misali, giya da yake ba tayyibat ba ce, sai Allah ya sanya ta haramun. Giya, mashaya giya suka ce wata tsami take, wata wari take, wata zarni take, wata ƙarni take. Ƙarshen al'amarinta, saboda ƙazantarta da rashin daɗinta, tana bugar da hankali. Tana ne? Tana bugar da hankali. Tana sa mutum mai hankali ya yi magana da za a yi ta kallon shi. Tana sa mutum mai hankali ya yi abun faɗi. Takan sa mutum lafiyayye ya je ya aikata mugun abu. Sai ya zama ta zama ne ba ta cikin at-tayyibat, ba ta cikin ne, ba ta cikin abubuwa na jin daɗi. Saboda rashin daɗinta, mu'ujiza ta Alƙur'ani ta bayyana. Giya ce mutum zai saya da neman ya sha wai ya ji daɗi, ya mai da sama ƙasa, amma sai ka tadda shi an sha abin jin daɗi ya yi fitsari a zaune, kuma babba. Wannan ba ɗayi ba da bace. Duk wani abin da yake ɗayi ba, malamai suka ce abu na halas, shi ya sanya tayyibat taba ba ta cikin tayyibat. Saboda mai? Saboda tana cutar da lafiya, tana cutar da al'umma, sannan kuma tana ɓannatar da dukiya. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wa razaqnahum min at-tayyibat. Sai Allah ya ce wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna. Sai muka fifita ɗan adam akan da yawa a cikin halittunmu. Tafdila, fifitawa. Da za ka ɗauki fifitawar da Allah ya yi wa halittar ɗan adam, wato Ba ka da lokacin da za ka iya ƙididdige wannan fifitawa, amma ta samo asali daga me? Daga samar da halittar ɗan adam ɗin, babanmu annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sadda Allah madaukakin sarki ya yi ne ya samar da halittar shi, kafin samar da shi mala'iku suna nan suna rayuwa, na daga cikinsu Iblis yana cikinsu. Iblis ya gwada ƙiyayyar shi, suka gwada hasadar su da irin abubuwa da suke ganin dan ma za a samar da shi. Sai Allah ya fifita ɗan adam, ya fifita ne Adam ɗin, shi asalin Adam ɗin akan me? Akan mala'iku. Da mai Allah madaukakin sarki ya fifita shi? Asalin fifikon shi ne da ilimi. Wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika. Allah ya sanar da annabi Adam sunayen dukka, sai Allah ya bijirar da ne waɗannan sunayen, bai sanar da mala'iku ba. Allah madaukakin sarki ce kun ta maganganu, kun ce za a yi kaza, za su zo za su yi kaza, yanzu ku gaya min sunayensu. Ba su sani ba, suka mai da sani zuwa ga Allah. Abin da ke da wahala kenan a cikinmu. Mala'iku Allah ya ce ku faɗi in kun sani, suka ce ba mu sani ba. Wannan ina so in ja hankalin ‘yan uwana kai hada dattawa irin su Malam Nasiru. Ina so in ja hankalin ‘yan uwana matasa. Wallahi a harkar addinin nan in ka sani ka sani, in baka sani ba wallahi baka sani ba, daraja ce, wallahi daraja ce. Wannan akarwa ko wallahi ai tunda kuna na akarwa kallamu ne yan gaba dai gaba dai. In ka sani dan uwa wallahi ka sani, in baka sani ba ka sani ba. Da shi ake samun daraja a gurin Allah in dai a harkar sani ne na addini. Asalin fifita ɗan adam da menene? Da ilimi. Kai ɗan uwa, ku ce alhamdulillah.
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 Malaminmu, malamin malamanmu, ubanmu a tafiyar sunna a garbi Ifirikiya, kai da ma duniya baki ɗaya, Malam Abubakar Gumi, Allah ta'ala ya ji ƙanshi. Ya sani, ya sani, kuma ya tsaya nan iyaka abin da ya sani. Baka taɓa jin Malam Abubakar Gumi ya zo ya ce yau bari in yi maku bayanin abin da ya sa ita harkar jirgin sama yadda al'amarinta yake, ko ka taɓa ji? Baka taɓa ji ba. Baka taɓa jin Malam Abubakar Gumi ya ce bari ya yi maka maganar wani abu wanda bai shafe shi ba, ba ɓangaren shi ba. Amma ɓangaren aƙida, ɓangaren aƙida, Malam Abubakar Gumi ya yi ainihin rubutu na wani littafi, kai kama iya kiran shi kutaibi ne. Har yanzu yana nan, malamai a duniya ɗauka suke su duba, ya zama wata makoma ce wadda in za ka ɗora abin ka yi aiki akan abin da ya shafi aƙida. Da yana har yanzu yi ake, har yanzu yi ake. Saboda me? Ya tsaya kan abin da ya sani. Allah shi gafarta mana. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Allahu akbar. Wani malami can yake cewa, kun ji abin da yake cewa, yace yana sauraron karatun malam, an yi mashi tambaya akan wani abu, malam yace bai sani ba. To sai me ya ragu? Sai daraja ta ɗaukaka. Mala'iku suka ce ne? Suka ce ba mu sani ba, Allah sani yana gare ka. Allah madaukakin sarki ya ce wa annabi Adam sanar da su. Annabi Adam ya sanar da su sunayen komai. Sai Allah madaukakin sarki ya ce tunda ya sanar da ku abin da ba ku sani ba, a matsayin malamin ku yake da umarni na, Allah madaukakin sarki ya ce ku yi mashi sujada. Ku yi mashi ne? Ku yi wa annabi Adam alaihi salatu wasalam sujada. Wannan shine asalin girmamawa, shine asalin girma, shine asalin daraja da wa ya samu mutum ɗan adam. Allah ya fifita shi da me? Da ilimi. Ayoyi suna nan da yawa waɗanda suke maganar wannan daraja ta ilimi da masu ilimi suna nan burjit. Amma ‘yan uwana, ba magana zan yi akan abin da ya shafi ilimi ko a'a falalar shi ko falalan malamai ba. A'a, munasaba girma na daraja da ɗaukaka da girmamawa da Allah ya ne da Allah ya wa ɗan adam. Har yanzu ɗan adam in dai yana nan a asalin shi lafiya lau yake, To za ka tadda yana ci gaba ne ta hanyar ilimi. Gwargwadon iliminka, gwargwadon ci gabanka, gwargwadon iliminka a ɓangaren da kake, gwargwadon me? Gwargwadon ɗaukakarka. Kowace al'umma gwargwadon iliminta, gwargwadon ci gabanta a kowane ɓangare kuma na ilimi, kowane ɓangare. Kuma haka ɗabi'a take ɗan adam. A ko ba a karanta aya ba, ɗabi'a ta ɗan adam in dai yana nan lafiya na yana alfahari da wannan karramawa, kuma ita yake so, ko ka ba shi ita ko baka ba shi ba, ko yana da ita ko bai da ita, za ka tadda yana nan yana son ta, dan kyauta ce da Allah ya mai da ita. Ta me? Ta ilimi, asalin girmamawa. Ya za ka gane haka? A zamantakewa da muke yi ta yau da kullum, ko baka karanta aya ba, baka karanta hadisi ba, ka haɗu da wani bawan Allah, baka san shi ba, baka san ina ya fito ba, kana so ya dawo da attention ɗinsa wajajenka, kana so kai magana da shi, baka san sunan shi ba, da ka ce mashi kai malam, za ta malam, yanzu zaka ga ya waigo. Ka jingina mashi ne wannan girmamawa, wannan asalin, sai ya waigo ka da girmamawa da saurare. Amma ina baka shawara, in kana so ka gane ɗan adam yana alfahari da wannan girman darajar tashi da Allah ya bashi, da Allah in ka ga wani zai wuce, amma ka samu wanda yake da tsawo kamar malam, kada ka samu ɗan kumama kamar ni, sai ka ga isasshe. In zai gita ka ce kai jahili, kai jahili, to kada ka dawo ka gaya min yadda aka yi. Kada ka dawo ka gaya min yadda aka kwashi. Allah shi gafarta mana. Girmamawa, falala, girman daraja da Allah ya ba ɗan adam ta samu daga me? Daga ilimi. Shi ya sanya ‘yan uwa, aƙida, wannan aƙida ta sunna, wannan tafiya ta sunna da malamanmu suke karantar da mu tun daga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam har Allah ya naɗe ƙasa a tashi alkiyama, ita ce za ka ji suna ta cewa mu yi karatu. Ɗaya daga cikin malamanmu, almajiran Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta masa, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, ya ce idan muna gaban malam, in aka zo aka ce akaramakallahu wane ya mutu, sai Malam Abubakar Gumi ya ce na ina? A ce akaramakallahu na unguwa kaza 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 kaza. Malam ya ce ban gane ba, sai a malam kwatance har ya gane. Sai ya ce to, sai malam ya ce ina yake zuwa makaranta? Ina yake zuwa makaranta? Ina yake karatu? Wani majalisi yake zaunawa? Sai a ce almajirin malam wane ne a unguwa kaza, gaban malam wane suke karatu. Ko kuma a'a malam, duk karatun da ake nan gaban ka ai akwai shi. Sai malam ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ji kanshi. Akaramaka Allah, wane ya mutu na unguwa kaza kaza kaza, wane kaza kaza. Malam ya ce to na gane. Ya ce ina yake zuwa makaranta? A ce a'a ba a san malamin shi ba. Wane majalisi yake zuwa yana zama yana sauraron sanin Allah? A ce a'a ba a sani ba. Malam Abubakar Gumi sai ya ce Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Wannan falala ce ya ba abin da Allah ya sanya. Ashe malam karatu yake badawa a dunkule, a dunkule. Manzon Allah ya ce wanda ke kan hanyar neman ilimi yana akan hanyar aljanna. Manzon Allah ya ce wanda yake akan hanyar neman ilimi, kowane abu yana nema mashi gafara Allah, hakkifi a ruwa yana nema mashi gafara Allah. To shi duk bai samu wannan ba. Wannan shine abin da malam ke cewa. Ana son mun taɓa zuwa wani gari muka yi wa'azi, ban haɗin jaha, ban haɗin ƙaramar hukuma. Muka je aka yi wa'azi, ɗaya daga cikin manyan malamanmu, in yana nan yana jina, yana cikin manyan malamanmu nan da tawa, ya yi wa'azi akan falalar ilimi da illar jahilci. Akwai wani bawa Allah yana cikin waɗanda suka saukar da mu. Ya ce kai, ya ce ban taɓa jin wa'azi kan falalar ilimi da darajar shi irin wannan karo ba. Ya ce mun yi saki. Ya ce in Allah da ‘ya'yana ba za su rayu haka ba, irin rayuwarmu da ‘ya'yanmu ba za su yi ba. Gari na wayewa ya ɗauki wani ɗan shi matashi ya ɗaga ya tafi, ba zan faɗi garin ba, ya kai shi wani gari. Kai gaskiya Kaduna ya kawo shi. Da ya kawo shi wajajen wani malami, ya ce malam, su malam sun je sun yi mana wa'azi, ka ji falalar ilimi, ka ji sharrin jahilci. Kai malam, mu dai lokaci ya yi nisa mun girma, amma ga yaron nan muna so dan Allah a taimake ni malam a sanya shi a sanar da shi Allah. Na so a sanar da shi Allah.
Bai san komi ba. Yaro yana nan zaune waje ɗaya, ake ta cewa bai san komi ba. Sai malamin ya ce, a'a, a ce ba san komi ba, malam wani ya ce bai san komi ba, bai iya sallah ba, bai iya alwala ba, bai san sunayen Allah ba. Ya ce kai, yaron nan ko sunan annabi ɗaya bai sani ba saboda jahilci. Yaro ya sadda kai. Sai malamin ya ce, a'a malam wani, a ce yaron nan bai san sunan ko annabi ɗaya ba. Yaro ya ce, a'a, na sani, na san sunan annabawa. Uban ya ce, kai mana shiru, baka san komai ba. Malam ya ce, a'a, ya sani. A ce bai sani. Ya ce bai sani ba malam, jahili ne lamba ɗaya. Sai malam ya ce, a'a, kai yaro, da wani annabi da wani annabi ka sani? Yaro ya ce annabi Fir'auna. Sai uban ya ce sallallahu alaihi wa sallam. Dan Allah ku bani hankulan ku ƴan uwa. Yanzu ka kaddara kanka kai ne alƙali, a ce musabaka ce aka sa ta jahilci. Dan Allah, da ɗan nan da uban nan, wane ne ya fi jahilci? Uban ya fi jahilci. Kenan Fir'auna annabi ne. Ni dai ma Nasir in ni ne zan ba su kowane na ɗaya ne.
Ai shi uban ya ce bai sani ba, ya ce annabi Fir'auna sai ya sani. To kaga ai gaba ki biyu.
‘Yan uwa, ala ayyati hal, darajar mutum, ɗaukakar shi tana nan a ina? Tana nan a ilimi. ‘Yan uwa, ina yi wa kaina nasiha, ina yi wa ‘yan uwana matasa nasiha. Magana an san ilimi daga sama, wallahi darajar da kake tunanin za ka samu ko ɗaukakar da kake tunanin za ka samu, ban ce ba za ka samu kuɗi ba, ban ce wawaye waɗanda ba su sani ba ba za su tattare da kai ba, duk ban ce ba za a yi haka ba. Amma dai ita waccan darajar ta gurin Allah, wallahi ba za ka same ta ba. Sai ka koma, in dai ilimi ne na addini ka samo shi, kai kuma ba ilimin addini ba, kowane ilimi sai ka je gurin masu shi waɗanda suka san shi, wallahi sannan ne zai zama ne, zai zama ilimin ka ya zama karɓaɓɓe, sannan ne darajarka da ɗaukakarka za ta yi ne, za ta ainihin wato samu falala da girman daraja ta ɗan adam. Barisa tana samuwa daga mai asali. Allah ya girmama ɗan adam da me? Da ilimi. Shi ya sanya ɗan adam a rayuwar shi baya an sa aikin jahilci, baya an san me? Baya an sa aikin jahilci, saboda wannan girmamawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya mashi. Ya za ka gane cewa ɗan adam baya an sa aikin jahilci? Ka je asibiti lokacin da masu jinya, nurses da likitoci suke yajin aiki, ka je ka samu marasa lafiya, ga su nan suna da damuwa ta rashin lafiya daban-daban. Misali, a yi sa'a a ce sarkin fawa garin ku ya je shi ma asibitin, sai ya je ya samu wannan appendix, wannan wane ne, wannan tiyata za a yi mai. Kuma an yi sa'a sarkin fawa ya je da kayan aikin shi. A ina? A asibiti. Ya je da ne? Ya je da kayan aikin shi. Ya ce wai yanzu duk waɗannan aiki suke so, amma likitocin nan sun ya ce to ai tiyata da yankawa ake a cire cutar. Ya ce mu kuma ciki ba irin abin da ba mu gani ba, mun san inda ƙodar saniya da antar saniya da hanjin saniya da saifas, duk mun san inda suke kwanci. In akwai ɗan uwanka za a yi mai tiyata, sarkin fawa ya ce duk wanda yake so a yi mai kyauta ni zan yi. Sai ya haka da wuƙar shi da jan taɗi, sai ya fara da naka, ya ce ɗaga ɗaga mu gani. Za ka bashi yanka? Saboda me? Bai sani da wannan girmamawar, asalin wannan karramawar da Allah ya yi maka tana nan lafiya lau, ba ka yarda da kaskanci, saboda ba za a yi nasara ba. Allah ya ce mun ɗauki ɗan adam akan teku da sarari, mun azurta shi da abubuwa masu daɗi. Ya ce wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mun fifita jinsin halittar mutum ɗan adam akan da yawa daga cikin halittun da muka yi fifitawa. Wasu halittun da yawa zaka duk Allah maɗaukakin sarki ya halitta su ne saboda su hidimta wa ɗan adam, saboda ɗan adam ya amfani da su, saboda su yi wa ɗan adam ɗin hidima. Allah maɗaukakin sarki ya fifita shi. Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi a cikin ɗan adam fifitawa, sai ya zaɓi Wasu daga cikin halittunsa, bayansa mutane, sai ya ba su annabta, ya ba su manzanci, ya zama na kowane manzo, kowane annabi shi ne ya fi kowace al'umma tashi, shi ya fi kowace al'umma sani, shi ya fi ta sanin Allah, shi ya fi ta girman daraja a gurin Allah. Sai waɗanda suke sahabban wannan annabin, sai masu biye masu, sai masu biye wasu, har kawowa kan annabi na ƙarshe, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Shi ya fi kowa a cikin halittun Allah, shi ne mafifici a cikin halittun Allah gaba ɗaya, ba kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi ya fi kowa girman daraja a gurin Allah. Allah shi kaɗai ne ya fi Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Shi ya sanya kaga a aqidar mu ta ahli sunnati wal jama'a take me take aqida ce wadda take ɗamfare da me da so ga wanda Allah ya ce mu so, da ƙi ga wanda Allah ya ce mu ƙi. Ina fata an fahimta. Wannan aqida ce lafiyayyen aqida wadda Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya kafa wannan al'umma a kai. Na daga cikin so wanda za ka so shine ka so Allah sama da kowa. Son ka da Allah, son ka da Allah yana bayyana ne, yana samuwa ne ta hanyar bin dokoki na Allah sau da ƙafa. A same ka kana ne abinda Allah ya ce ka yi kana iya aikatawa ka aikata. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce haramun ne ka bar shi, ka bar shi gaba ɗaya. Sai ka bar shi saboda son ka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Manzon Allah annabi mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam shine yafi kowa a cikin halittun Allah. Kuma za ka so shi fiye da kowa, fiye da komai, fiye da kowane irin abu in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sannan me? Sannan za ka zama cikakken musulmi, sannan za ka shiga cikakken mai imani. Karantarwai ta zo da wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi Muhammad, son kama ga Allah da kake riya cewa kana son Allah, duk wani mai da'awa yana son Allah, to son shi ga Allah ɗin ba zai tabbata ba sai ya yi me? Sai ya bi Annabi Muhammad. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ka gaya masa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ka ce in dai kun kasance ku masoya Allah ne, in dai ku masu son Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Muhammad ka gaya masa ka ce fattabi'uni, to ku bi Annabi Muhammad, ku bi wa? Ku bi Annabi Muhammad yuhibbukumullah. Idan kun yi haka kuka bi Annabi Muhammad, to Allah zai so ku, Allah zai so ku. Kenan a akasin haka ba, kun ce kuna son Allah amma ba za ku bi Annabi Muhammad ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, Allah ba zai so ku ba, Allah ma ba ruwan shi da ku. Wanda ya sanya dan shi Allah ya turo da saƙo na sanin cewa wane ne shi. Shi ya sanya kaga A sahunmu na sallah, irin yaya? Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai sahu. Ruku'unmu yadda manzon Allah ya ce ayi, karatunmu yadda manzon Allah ya ce, shigowa masallacin irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Bambanci da waɗanda ba mu ba, wani ba zai yi na annabi ba sai ya ce a cikin Islam ɗin ya ga wani abu a Alƙur'ani wanda zai ɗiba ya yi nashi ba na Annabi Muhammad ba. Misali guda ɗaya, ‘yan uwa, shiga masallaci. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce wanda zai shiga masallaci ya shiga da ƙafar dama, in ji Annabi Muhammad. Ya shiga da ƙafar dama. Duk wanda yake son Annabi Muhammad idan ya taho zai shiga masallaci, sai ka ga ya ɗauko ƙafar shi ta dama ya sanya ƙa'ilan bismillah, sai ya ce bismillah, ba cewa zai bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma inni nawaitu an adkhul, ba haka zai ce ba. Bismillah, Allahumma ighfir li dhunubi wa aftah li abwaab rahmatik. Haka manzon Allah ya ce. Sai Allah madaukakin sarki sai ya bashi lada, sai ya bashi ne, sai ya bashi lada ta ne ta shiga masallaci. Amma ka zo shiga masallaci ka yi yadda ba haka Annabi Muhammad ya yi ba, kuma ka zo ka ce kai ne masoyin Annabi Muhammad, amma ka ban nashi ka yi naka. Misali da yawa jiha ta inda na fito, da yawa sai ka ji mutane za su shiga masallaci, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. In ka tafo shi kuma sai ya ce Qur'ani ya karanta. Eh, Qur'ani ne ka karanta, amma manzon Allah ya ce ka yi haka ko kai ne kai da wa kai koyi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka shigo masallacin akwai ladabi na shiga masallaci. Manzon Allah ce ɗayan ku yana shiga masallaci kafa ya zauna har sai ya yi ne, har sai ya yi sallah raka'a biyu, matuƙar yana da alwala, yana da cikakken tsarki da ake iya yin sallah da shi. Manzon Allah ya ce yayi ne, yayi sallah raka'a biyu. Manzon Allah ya ce kayi wannan sallar raka'a biyu, ladanta ya fi maka duniya da abin da ke cikin duniya. Allahu akbar. Wai wasu sai su ta mana gori, su ta mana tutiya da cewar suna da wasu da suka kawo masa abubuwa, kuma sannan ƙa'ida irin waccan waɗanda suka rayu da annabawa manzannin Allah suka aje cewa abubuwan bautarsu suna bauta masu ne don su kusantar da su zuwa ga Allah. Sai su riƙa me? Sai a riƙa faɗi maka wata falala. Wallahi ‘yan uwa, babu wani addini mai falala, babu ainihin wato wata karantarwa wadda ta tattaro falala wadda ake samu a gurin Allah irin ne irin karantarwar Islam, irin karantarwa ta Annabi Muhammad. Wallahi babu. Duk abin da za a gaya ma sai dai a gaya ma shaci faɗi abin da ba tabbatacce ba, sai dai a gaya maka wani abu ka ji shi rigirgi ga nan wanda ba tabbas, amma lada falala tabbatacciya tana nan cikin saƙon da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam duba abin da yake cewa irin wannan rana ta yau wadda muka tattara ta Juma'a. Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Juma'a zuwa Juma'a Allah yana kankare wa bayi zunubansu da ke ainihin wato a tsakanin wannan mako. Fadl Sheikh. Yalla doktor. Hayyakum Allah. Allah madaukakin sarki yana ne yana kankare maka wannan zunuban da ke tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Me kake nema dan uwa? Duk irin wata falala da kake nema da me da tarin lada, wallahi Islam ya zo da shi. Allah madaukakin sarki ka gafarta mana. ‘Yan uwa, son Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ba da waƙa ba ne, ba da da'awa ba ne, ba da wasu tsare-tsare ba ne waɗanda kai za ka tsara ko ni zan tsara yanzu daga baya. A'a, son Annabi Muhammad da yadda ake yi mashi ladabi ya fi ƙarfin kowace al'umma ta tsara wa nata, ko kowace ƙasa ta tsara wa nata, ko kowace ƙabila ta tsara wa nata. A'a, musulunci ya zo da dunkulallen saƙo, Hatta ladabi na wanda za a yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba kai ba ne za ka zaɓi kaza ka ce ka yi wa Annabi Muhammad a matsayin ibada. A'a, sai ka yi wanda Allah ya ce a yi ta karantarwa shi Annabi Muhammad ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Malamai suka ce ba a gane cewa ɓangaren kalmar ta na shahada na biyu. Kalmar shahada tana da ɓangarori guda biyu in ji malamai. Ɓangare na farko, ashhadu an la ilaha illallah. Ɓangare na biyu, wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To muhammadar rasulullah ɗinka ba za ta zama cikakkiya ba ka gane tana nan tana yin aiki sai ta fara waɗannan sufofi. Sufa ta farko, ta'atuhu fi ma amara, sai a same ka kana yi wa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam biyayya cikin abin da ya ba da umarni. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ga yadda ya ce ka sanya sutura, sai a ganka kana sanya ne sutura ka irin yadda manzon Allah ya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ga yadda za a ci abinci, sai a ganka ka yi cin abinci irin nawa? Irin na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya yi ne, ya zo da saƙo na wata daraja da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi Muhammad wannan daraja shi kaɗai sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wace daraja? Daraja ta yi mashi salati. Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya ce shi yana yi wa manzon salati, mala'iku suna yi. Allah mabuwayi ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da manzansa suna yin salati ga Annabi Muhammad. Magana ta girma. Allah da kanshi, mala'ikun Allah suna salati ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kuma masu imani ku yi mashi salati kuma ku yi mashi sallama. Wannan aya da ta sauka, sahabbai suka ce manzon Allah mun san yadda za mu yi maka sallama, amma salati fa ya za mu yi maka shi? Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya karantar da su yadda za a yi mai salati. Ba shi kaɗai ba wannan salati, akwai sauran salatai ba na wannan sigar ba. Malamai suka ce in an yi da shi ya halasta, amma banda ƙirƙirarre wanda yake da wata daraja da wata falala ta wani, wanda wani ne ya sa, wani ne ya ƙago, ya ba shi daraja, ya ce ga falalar shi, ban da shi. A same ta kana yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman ranar Juma'a, musamman ranar Juma'a sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na daga ciki wurare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ana yi mashi salati, ana yi mashi ne, ana yi mashi salati. Na daga ciki a cikin tahiyya ta ne ta sallah, musamman tahiyya ta ƙarshe, ana yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati kafin ne, kafin a sallame. Na daga ciki ana yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati sadda ne, sadda za a yi addu'a. Yin salatin Annabi sadda za a yi addu'a dalili ne wanda ke sa ƙofofin sama su buɗe, Allah ya anshi addu'arka. Ina fata an fahimta. Yi wa manzon Allah salati yana sa Allah ya buɗe ƙofofin sama ya saurare ka. Shi ya sanya za ka ga wanda ya san Allah, aka zo ana da buƙata a yi addu'a, wurin addu'a da addu'a ta shari'a da ma wadda ba ta shari'a ba, in dai a musulunci ne za a jingina da shi, sai ka ji dai an ce a yi salatin Annabi. Malamai ba ko irin addu'an nan ta uku da ake yi, aka gan an zo za a yi, sai ka ce an ce a yi salatin Annabi nawa nawa? Goma goma. An taɓa ritsa wani ɗan izala, an yi masu mutuwa, aka ce sai ya ce addu'a uku, aka ritsa da shi yaro. Da aka zo aka ce a yi salatin Annabi goma goma, aka yi. Da aka zo aka ce mashi a yi a karanta Fatiha da salatul fati, da aka zo sai ya ce shi ma a ƙara salatul fatihi ƙafa goma goma. Sai wani daga can ya ce a wani kawai kai wani iskanci.
Ya ce idan ka taɓa shi a ce a yi salatul fatihi kawa goma goma? Ya ce ha, to ya aka ce a yi salatin annabi goma goma? Me yasa? A shi a yi salatin annabi ga shi kaza kaza. Ce to wannan shi ma ba an ce salatin annabi wani. Ya ce to mu dai salatul fatihi ɗaya ake yi. Ya ce to an haka ne, ni wancan goman da na yi wa annabi Muhammad ya ishe ni, ita wannan ɗin a bata duka. Yan uwa, ƙofar sama tsakanin bawa da ubangijin shi tana buɗewa. Yana daga cikin ladabi da bawa zai yi tsakanin shi da Allah, Allah ya anshi addu'ar shi, ya yi salatin annabi. In dai za ka yi addu'a, ka yi salatin annabi, yanzu kana dacewa da taimakon Allah, Allah ya buɗe ƙofofin sama. Ya Allah, Allah ka anshi addu'o'in mu halin da muke ciki a Najeriya nan, musamman arewacin Najeriya. Ya Allah, ƙulle-ƙulle, kitififina da sisa, mugun nufi da ake da shi akan wannan ƙasa, musamman arewacin Najeriya, kuma musamman musamman akan malamanmu, kuma malaman na sunna. Ya Allah, duk waɗannan ƙulle-ƙulle masu ƙulla su, ya Allah, muna tawassali da salatin da muke yi wa manzanka. Allah maɗaukakin sarki, ka wargaza aniyarsu.
Amin.
Allah ka tarwatsa su a cikin gida, Allah ka tarwatsa su a waje. Allah, duk inda suke ka san su, Allah ka tarwatsa su.
Amin.
In za ka yi irin wannan addu'a ka yi. Sannan akwai ya Rab, ya Rab, Rabbana, Rabbana. In kana wannan, yanzu Allah maɗaukakin sarki zai saurare ka. Tafi kai tsaye zuwa ga Allah. Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, sai ka bi shi cikin abin da ya umarni. Ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara. Sai ka gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cikin abin da duk ya ba da umarni. Na daga ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da magana ceto. Manzon Allah ya yi bayanin ceto da yadda ceto zai zama a ainihin farfajiyar alkiyama. Ya yi ceto na ɗaiɗaikun al'umma da za su yi bayan Allah, da Allah zai ba su ceto bayan Allah ya yi izini. Manzon Allah har ya zo kan ceto mafi girma, shafa'atul uzma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labarin wannan ceton nashi ne, shi ke da shi. Shi ya sanya sai ka yadda da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, shi ya zo da maganar ceton, ka gaskata shi, ka yadda da abin da ya faɗi dangane da abin da ya shafi ceton. Ba wai kawai ka zauna ba ka tattare da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, kuma kai ka zauna kana da mai cetonka, kuma ba kai ka naɗa, kai ne kai ka naɗa, musamman a cikin watan nan, musamman a cikin wannan wata za ka yi ta yin masu ceto na ƙarya waɗanda ba a samu tabbas ba a kansu, masu riya ceto wanda ba dalili. Wani ceton ma an ka yadda ake wani shi, wato za ka kwashi mamaki. Hankali, lafiyayyen hankali ma bai yarda da shi. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, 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 na'am. Mala, a Kaduna kake? Mala, a Kaduna kake? A Kaduna kake ko iri na ne zuwa kai? Okay, to Allah ya saka da alkhairi, malam. Allah ya to a riƙa zuwa gaban malamanmu suna nan, eh? Musamman wannan jami'a za a ji abubuwa. Allah ya gafarta mana. Allah ya haɗa kanmu. A ƴan uwa, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, sai ka yarda da ceton nan ta hanyar saƙon da ya zo da shi da irin ceton da ya zo da shi, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Akramakallahu, Allah ya saka maka da alkhairi. Ka ɗauko zafi kuma lokaci ya yi, liman ya shigo. Muna fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Akwai wata baiwa Allah ta ba da ₦1,000.
Ta ce a ba marayu, tana da buƙatar addu'a, ta sha miƙawa amma ba ta ji an faɗa.
To Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya sani.
Yau an faɗa.
Allah ya sani, Allah ya karɓa.
Idan wanda kike ba suna maƙalewa a hanya. Amma dai in sun zo nan sai mun faɗa insha Allah.
Allah ya saka mata da alkhairi.
Wata baiwa Allah ta ba da ₦1,000, ta ce tana da buƙatar a sa ta addu'a a ba marayu, Allah kai ta aikin hajji.
Allah ya ba ta dama, Allah ya saka.
Muna fatan Allah ya kai ki wannan aikin hajjin da kike so. Wani bawan Allah ya ba da 500 yana da buƙatar addu'a, wani ya ba da 200, wani ya ba da ₦500 a sa shi addu'a Allah ya ma yaran shi albarka da sauran yaran musulmi gaba ɗaya.
Allah ya musu albarka.
Wani ya kawo ₦100, wani ya kawo 200. Allah ka fi mu sanin bukatunsu.
Allah ya biya musu, Allah ya biya mana baki.
Allah ka biya mana baki ɗaya.
Amin.
Allah ka ba mu zama lafiya ka san mu ta Najeriya da yankinmu na Arewa kamar yadda malam ya riga ya faɗa.
Amin.
Don haka kusan kowa ya yi ƙoƙari ya kiyaye wayannan abubuwan da kuka ji malam ya faɗa. Ana da wannan target ɗin. Don haka mu yi ta addu'a Allah ya wargaza wannan al'amarin nasu, ko kuma Allah ya shige mana gaba. Malam, a yi addu'a.
To, ‘yan uwa, muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa waɗannan addu'o'i da Malam Nasiru ya zo da su da ma waɗanda ba mu yi ba.
Kabiru, wani mai zama nan, Allah ya mai rasuwa, ya yi accident.
Allahu akbar Allah.
Muna fatan a sa shi addu'a.
Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ka san mu, ka san bukatocin mu waɗanda muka ambata da ma waɗanda ba mu ambata ba.
Akwai ɗan uwan Salisu Shehu, shi ma ya rasu.
Allah. Yana da buƙatar addu'a, Allah ya biya masa buƙatar. Bukatocin mu na alkhairi Allah ka san su, amma dai buƙata babba wadda muka tattara akan ta a wannan hali, halin da ƙasar mu take ciki, ƴan uwa, halin da ƙasar mu take ciki, babu abin da ya rage mana in ba komawa zuwa ga Allah ba, kuma Allah ya san bayin shi. In ta ɗauro ɗan uwa, kai ne ko kai ko ke ko su ko mu, mu koma zuwa ga Allah gaskiya komawa, mu roƙe shi ya ba mu gamawa lafiya. Allah ka kawo mana zaman lafiya wannan yanki namu. Waɗannan bala'o'i Allah ka warware mana su, da abin da aka kulle aka rufe Allah ka tone shi, ka yi mana maganin sa. Allah madaukakin sarki, waɗanda duk suka rasa rayuwarsu al'ummar musulmi a wannan tafiya, Allah ka anshe su a matsayin shahidai. Dukiyoyin da aka rasa Allah ka maida, Allah ka azurta mu da zaman lafiya a dukkan jihohinmu da wannan ƙasa da ƙasashen musulmi. Ya Allah ka gafarta wa malamanmu, musamman babban malaminmu, malamin malamanmu, jagoranmu a aqidanmu ta sunna a wannan yanki na Afirka, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ta'ala ka lulluɓe kabarinsa da rahama, Allah ka ƙara zuri'arsa albarka, wannan makaranta tashi Allah ka ƙara raya ta, Allah ka kare mana da mu ta sunna, Allah ka shiryar da matasanmu, Allah ka ba mu ilimi mai yawa mai amfani, Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu arziki na halas, Allah ka azurta mu da halas, Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu jannatul firdaus in ƙarshen mu ya zo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh Malam Abdul Basir.